Satin da ya wuce akwai kuɗaɗe da muka samu duk jihohin Najeriya. Zamfara mu ne muka fi samun kowa kuɗi. Ba ku san irin rigingimun da muke da gwamnoni akan ba su yadda ba cewa an yi son kai. Amma da aka bi ƙididdigi aka ga cewa duk abin da aka ce a yi, mu mun yi shi yadda ya kamata a wancan shekara. Shi yasa muka samu kuɗin nan biliyan 49. 90 biliyan ne mu ya kamata a bamu. Saboda mun bi ƙa'idojin duk abin da ke, kuma sun duba sun ga babu inda aka yi zalunci, abin da aka ce a yi da kuɗin nan an yi da su. Shi yasa aka bamu. Yanzu haka ko shekaran jiya ba mun gama mitin, na yi magana da minista na kiwon lafiya. Ya ce mana ga wasu biliyan 7 na an ba mu, amma mu je mu yi su ne don asibiti. Ba a ce mu je mu ba da kyauta ba ko mu yi rabon kuɗi. Cewa aka yi mu je mu gyara asibitocinmu. Yanzu cikin yadda Ubangiji a wannan rana, ran 30 ga watan Julai 2024, a wannan fadar gwamnati, wadda ya ce rana da muka taru da kuma za mu ƙaddamar da wannan babban kwamiti